Na Madina. To amma wannan ba lokacin da za a kawo shi. Don waɗansu abubuwan ma ni ban iya rubutu ba, ban san ba ni da lokacin da ma zan yi. To amma ɗaya da zan gaya muku shi ma makamancin wancan na Makka ne. Mutawai ɗinsu ne, malamin su ne babba. Muka tsaya da shi, ce ban na shiga, ce ba zai yiwu ba. Sai an yi kaza, sai an yi kaza. Na ce to ai na daɗe da shiga na. Wannan koma. Tunda shi ya gaya min cewa yana aiki a nan shekara 3 da wata 4. Na ce na fi shekara 20. A bacci ni a ciki kuma Allah ya san ya nuna ba abu. Kaga ina ciki ban fita ba. Na ce kai ɗan ina ne? Na ce ɗan Najeriya. To kuma ya na ganka a nan? Na ce ni dama ai ba gangan jiki ake sa aljanna ba.
No.
Wanda take aljanna tana ciki kuma Allah ya sanya har abada ba za a fita ba. To shi yasa ƴan uwa mu dage cikin soyayyar manzon Allah, a nan ne za mu fahimci abubuwa da yawa kuma mu samu ainihin albarka. Da ƙarshe dai ina kira ga ƴan uwa kuma da jan kunne akan wannan maulidi da aka kira. Kada mutum ya fito ya yi wani magana a kai sai ya samu matsala. Kawai ka bar shi a yi ka gani. Akwai abin da ba hanyar ka ba ne, ka bar shi kawai. Yawa, amma mutum ya zauna nan gefe sai ce ai su wane ba su kyauta ba, ko wane bai kyauta ba, ko ƴan Kano kaza, ko ƴan Bauchi kaza, ba a yi. Idan giwaye suna faɗa, to idan tsuntsu ya zo ya shiga, tsuntsu ne ko kaji suka shigo ƙasa, ai tattake su za a yi. To shi yasa kamar matsayin haka ne, sai a kiyaye. Mutum Allah bai ba da damar tafiya ba, yana da niyya ma ya samu ladan niyya. Yawa, to Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana imanin mu da mutuncin mu da soyayyar mu, ya ba mana soyayyar manzon Allah da Shehu Tijjani da Shehu da ya farko shi na kan cewa wannan mun zauna saboda Shehu. To wanda masu zama saboda maulidin Shehu su suke zama maulidin Shehu Tijjani, kuma su suke zama maulidin manzon Allah, kuma su suke haɗuwa su karanta Alƙur'ani haka ne. Saboda haka Allah ya sa mu gama lafiya.